الله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من حمضه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. فمن يهدي من أضل الله وما لهم من ناصرين. فأقم وجهك للدين حنيفا، فطرة الله التي فطر الناس عليها، لا تبديل لخلق الله، ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau Laraba 12 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama tana 1446, wanda ya yi daidai da 12 ga watan March 2025. Rana ce da muke ci gaba da tafsiri na Alkur'ani mai girma a ƙarƙashin sharhin Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an na Fadilati Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahimahullah. Wannan karatu yana zuwa ne daga Almukoriya Zaure School da ke Kabama Layout, masallacin Mamman Kwami, layin Sardauna. Idan masu bibiyar wannan karatu ba su manta ba, har yanzu muna nan cikin Suratun Rum, sura ta 30 daidai a jeren surorin Alkur'ani 114. A jiya mun kwan a ƙarshen aya ta 28, yau za mu tashi a farkon aya ta 29. Amma kafin sannan muna miƙa wato taya murnanmu zuwa ga sabon sarkin garin Saka Daɗi, Ahmad Musa, wanda aka naɗa shi a yau. Muna addu'ar Allah ya sa ya zama alheri ga al'ummar Saka Daɗi da musulmi baki ɗaya. Za mu tashi kamar yadda aka karanta aya ta 29. Mun ji a jiya Allah Maɗaukakin Sarki ya buga wani misali cewa da raba lakum mathalan min anfusikum. Allah ya buga misali a kan kanmu, ya ce hal min ma malakat, hal minkum, hal lakum mimma malakat aymanukum min shuraka'a. Shin daga cikinku akwai wanda bawansa yake fatinan shi a abin da ya mallaka, yake zaman masa abokin tarayya ga abin da ya mallaka, alhalin shi wancan ɗin kuma bawan shi ne? Kuma kuna jin tsoronsu kamar yadda suke jin tsoronku, kuma ku da su ɗaya ne a abin da kuka mallaka? Wannan tambaya ce ba ta buƙatar ansan da ta wuce a babu. Ina fatar an fahimta, domin yi bayani a jiya. Allah ya ce haka nan yake bayanin ayoyi dalla-dalla liqaumi ya'qiluna, ga mutanen da suke da hankali. To wannan bal da aka zo da ita a nan ya ce balitta ba allazina zalamu ahwa'ahum. Allah ya ce ba zai yiwu hakan ta faru ba, shine ma'anar bal ɗin nan. A ce wani bawansa ya yi tarayya da shi cikin dukiyarsa kuma har ya zama yana jin tsoron bawan, babu wanda zai da haka, zai da wannan tsarin. Amma waɗanda suke yi ma Allah tarayya Har da suka daidaita Allah Maɗaukakin sarki a cikin arzikin Allah, a cikin mulkin Allah, suka yi tarayya da shi kuma da abin da yake ya mallake shi. Sai ce waɗanda suka yi haka sun bi son zuciyarsu ne, saboda haka suka zama azzalimai. Shi yasa Allah ya ce balitta ba allazina zalamu bil ishraki a hawa'ahum, waɗanda suka yi zalunci dai sun bi son ransu ne ta hanyar yi ma Allah tarayya bai gairi ilmin, kuma ba da wani ilimi suka dogara wajen yin wannan abu. Duk wanda kaga ya yi ma Allah shirka da wani abu, to da jahilci ne, ba da ilimi ba. Domin ilimi ko ya yake adina, kuma ko da ilimin duniya ne, ba ma ilimin lahira ba, baya daidaita owner da partner da kuma servant, ko employer da employee su zama a the same level. Ba zai yi dan an ɗauke ka aiki a wannan ma'aikatar ba, shi mai ma'aikatar albashin shi miliyan 1, kai an zo ana baka 50,000, ku yi strike ku ce ya zai ɗauki miliyan, mu mu ɗauki 50,000. Sai a ce ma ma'aikatar ka ce, shi ma'aikatar shi ce, yana da iko ya abin da yake so ya ce. Kai ba wai ɗauki miliyan 1 a matsayin albashi ba, duka kuɗin ma nashi. Saboda haka baka da damar ka auna kanka da mai abu, kai da ba mai abu ba ne. Ko a tsarin aikin gwamnati da kake gani, wanda suka fi shan wahala, physical wahala a aikin gwamnati, ba suka fi samun albashi mai yawa. Wanda suke da tasiri mai ma'ana su suka fi samun albashi. Na fatar ka fahimta. Tasiri mai ma'ana, misali kamar management, educators, ire-iren waɗannan facilitators da instructors sun fi samun albashi fiye da wanda suke tunkara aiki physical wahala, kamar masu shara, kamar masu gadi, kamar masu kaza. Wannan sun kai amfani da rashin ilimi, za ga wayannan sun fi wahala, wayancan suna cin banza. An kai amfani da rashin ilimi fa. Amma in kai amfani da reasoning mai kyau, za a gane aikin waɗancan ma yana tafiya ne a ƙarƙashin aikin waɗancan masu ɗaukar albashin da don su suka tsara aikin. Wannan an aje shi ne kamar dutse, in ba an tsara aikin bai san yadda ma aikin zai yi tafi ba. Shi kaɗan nan da kake gani kamar ɗan hutu, aikin kowa yana gudana ne da umarnin shi. Idan baya wajen aikin, tsayawa zai yi cik, saboda sirrin aikin yana hannun shi. Kai wahala, physical wahala kake, shi kuma wahala yake yi ta ilimi, ta tunani. Sannan kai babu wani responsibility da za ka ɗauka in aka samu matsala. In aikin ya lalace gaba ɗaya, shi za a tuhuma. In kamar engineering aiki ne ma, contractor ne, aikin ma ana yi cewa sai ya biya, a kai shi kota ce sai ya biya damages ɗin da aka yi. Kai fa an ba kuɗin ranar, ka yi tafiyar ka, wanda yake magana da kai. So nan kaga ka yi amfani da wani ilimi ma na iya duniya kenan, za ka gane yanzu in ka fahimta ya cancanta. Amma idan ka zo kana maganar Allah, ilimi na spiritual ilimi, ka zo kana maganar Allah, kana maganar manzan Allah, kana maganar kaza sallallahu alaihi wasallam, waɗannan matakin, to in ka zo maganar Allah, to ka kwashe kowa ka zuba a gefe. Idan ka zo level ɗin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ka kwashe kowa ka aje a gefe. To sannan sai sauran, kowa kuma da matakin shi. A gidan kuma in aka shigo da an yi maganar babanka, da sauran 'yan gidan gefe ake aje su. Bai yiwuwa kwanan da aka zuba babanka abinci ka ce ya shi aka sa mai nama biyu, mu aka sa mana ɗaiɗai. Ka isa sai a ce kawo kwanan ka kara ma, ai mata wawa ko sai a cire ɗayan ma da aka sama. Duk wanda za ka gaya ma zai gaya. Saboda haka zalunci ne ka ɗauko wanda ya kamata a level ɗin shi ya zama shi kaɗai ne, ka haɗa shi da wani wanda yake baya ma kusa da wannan matakin. Kuma da kai wannan hukuncin baka gina shi akan ilimi, ko da ƙaramin ilimi wanda mai hankali zai iya ɗauka, kai amfani ne da san rai da jahilci kawai.
Faman yahdi man adallallahu. Amma Allah yana so ya ce ma duk wanda Allah ya batar da shi a tsarin Allah cewa bacewa zai yi sai ya shiga wuta wata rana, to duk wa'azin da za ka yi ba za ka iya shiryar da shi ba. Duk wannan bayanin da muke muna yin bayani ne for bayani sake kawai, amma shiriya fa ba za ka iya shiryar da wanda Allah ya batar da shi ba. Allah da kansa ya ce innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Manzo Allah yana wa'azi, yana karantarwa, yana kira, yayi kwatance, yayi misalai, amma baya iya shiryar da kai shiriya ta dacewa ka bi. In ba dan haka ba da ya shiryar da kawun aminsa Abu Talib. Ya yi duk abin da zai yi, amma ranar da zai mutu sai da ya mutu ba musulmi ba. Mutuwan ma ba musulmi ba da ikirari ya ce shi ya mutu akan addinin Abdulmutallib. Manzo Allah ya ce ka faɗi ko da kalmar ka faɗi kawai ko baka yi niyyar ta ba, ni ranar lahira zan zama maka lauya sai ta yi aiki. Ce ba zai faɗa ba. Shi kuma dalilinsa shine ba dan in na faɗa bayan na mutu mutane za su aibanta na a ce na ji tsoro ba, da na faɗa ko dan ka ji daɗi. Eh? Wanda shi kenan za a ce tsoro ya ji, ya ji tsoron a sashi a wuta ne, shi ya kwarmato ya nuna rauni. Amma ba dan haka ba da ya faɗa ko da da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji daɗi, dan yana son manzo Allah, manzo Allah yana son shi. Kaga abin da za a ce ɗin nan da mutane mata suka wahala suke wahala kuma saboda shi, ai za a ce, za a ce ko kai namiji ka tafi akan za a ce ka shiga uku ba. Za a ce ai kar a ce ai ana cewa kai rabu da su su ta cewa ba za su daina cewa ba duk abin da kai. Abin da kai yayi daidai da abin da zai amfane ka a duniyar ka su ta cewa. Abin da kai yayi daidai akan abin da zai amfane ka a lahirar ka yi su ta cewa. Abin da kai ka kuɓutar da abin da zai cutar da kai a duniyar ka ka yi su ta cewa. Abin da kai ka kuɓutar da abin da zai cutar da kai a lahirar ka ka yi su ta cewa. Da ran da baka yi abin da zai kuɓutar da kai kuwa zai amfanar da kai a duniya ka ban ka samu feluwa kamar yadda suka ce a can, nan ma cewa za su iyakarsu cewa idan ka yi abin da zai baka yi abin da zai kuɓutar da kai a lahira ba, baka yi abin da zai sa ka samu amfanin lahira ba, in ka samu matsala a lahira ko cewan ma ba za su iya cewa ba. Don Allah ya ce la takallamu nafsun, ba wata rai da za ta yi magana sai me, sai Allah ya so ya ce ta yi. Wa khashatil aswat lirrahmani, Allah ya ce fala tasma'u illa hamsa. Motsin tafiyar mutane kawai zaka ji amma an yi gum. Fala takallamu nafsun illa man azina lahu rahmanu wa radiya lahu. Maganar ma da za ka yi sai in mai kyau ce a lahira za a baka kai, in ba mai kyau ba ce ba za ka yi. Allah ka samu aikata daidai, Allah ya samu je lahira da gaskiya. Wannan shine kalubalenka kawai. Allah maɗaukakin sarki ya ce la hadiya lahu, babu wanda zai iya shiryar da wanda Allah ya nufe shi da bata. Allah kada ka nufe mu da bata. Wa ma lahum min nasirina, Allah ya ce ba su da kuma wanda zai iya taimakar su, mani'ina min azabihi, wanda za su hana a yi musu azaba. Wa ba da taujihil ghafilina, bayan Allah ya faɗakar da rafkanannu gafalallu daga bin shiriyar Allah bima taqaddama da wa'azozin da suka gabata. Wa wajjaha ta'ala al-khitaba ila ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya fuskantar da zance zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa amarahu bis-thabat, ya umarce shi da dakewa ko dogewa alal haqqi akan gaskiya, allazi huwa al-ilmu allazi yusalu ila al-akhirah, shine ilimi wanda shine jagora zuwa ga lahira. Wa huwa la yatimmu illa bil amal bihi, shi aikin ilimi kuma baya cika sai an yi aiki da shi. Ba a cewa mutum malami sai in yana aiki da iliminsa. Boka ma malami ne, amma ka taba ji an ce mai malam?
Wanda ya san shi dai ba zai ce mai malam ba. Me yasa? Saboda in malam da ma'ana malamin addini, in yi abi aiki da iliminsa ba malami ba ne, mai karatu ne, ba a musun ya yi karatu. Amma kalmar alimu a baka ita, to sai in kai aiki da ita. Allah ka ba mu ikon yin aiki. Fayastaqimu bihil qudwa, saboda haka duk wanda yake aiki da iliminsa ya zama jagora, to waɗanda suke koyi da shi sai aikinsu ya kyau, ya zama abin koyi ligairi ga waninsa, ya zama role model kenan. Faƙala, sai ya ce fa'aqim wajhaka.
فأقم وجهك للدين حنيفا فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Allah ya ce fa'aqim ya Muhammad, ya kai Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ka tsayu, ka doge, ka fuskantar da waje haka fuskar ka liddini, zuwa ga addini, hanifan, ka bar duk wani abu wanda ba addini ba, ma'ilan ilaihi, karkata zuwa gare shi, ai khussa dinaka lillahi, ka keɓe addininka ga Allah, anta kai wa manitta ba aka da wanda suka bi ka. Inda aka same ku ya zama addini kuke, duk abin da ba addini bai zama yana bin addinin ne, ba addini yana bin shi ba. Mazin ɗanka za a yi a yi zanen cewa yanzu nan za ku ga ya tafi sallah, yanzu nan kuna yin kaza za ku ji ya ce subhanallah. Shi komai komai sai ya saka Allah a ciki. Madalla da wannan shaidar. Shaidar gazara an ce ma ya baya da tsananin addini, wannan ai shi wayayye ne, san ba ruwan shi da addini, ka shiga uku. Ba yabanka ake ba, an yi ma mummunan shaida a gurin Allah cewa ba ruwanka da Allah. In ka zama mai tsananin addini, masu faɗi suna faɗi, wani cutarwa zai ma? In ka zama mai raunin addini, mutane abokan mu'amala da ba su da addini suna yabanka, wani amfani zai ma? Wancan ba zai cutar ka da kai, wannan ba zai in a fil ɗin da kuka haɗu ka iya dole a yi da kai. Wancan personal abubuwa ne suke kawowa, ko ka zama mai raunin addini ko ka zama mai tsananin addini har sai gulma a bakin titi. Personal abubuwa ne, amma aiki abin da aka ɗauke ka kana yi shi kenan. Kuma arzikinka yana wurin Allah. Wani ya taɓa zuwa a fusace yana ta zagin ɗan Rufa'i. Ya kamata a zage shi tun ya zama shugaba. Me dalilin zagin ka? Ya kore na aiki. Na ce at. Na ce ka yi haƙuri, ya tura ka wani aiki, yanzu ya ba da opportunity ka samu wani aikin. Dan kana wannan aikin ba wanda zai sa ka a cikin wanda za a nema ma aiki. Me takardar ka NCE? Na ce to dan zaman nan da za ka yi ana ta kwaramniya, yi ƙoƙari ka je ka yi digiri. Dan lokacin da za a zauna ana ta hayaniya ana ta stagarin, ba a samu abin da za a bi. Kuma ya bi ya gama digirinsa, aka zo kuma za a sake ɗaukan aiki, ya apply kuma ya samu, amma wannan karan da digiri ba da NCE ba. Da ba kore zai koma makarantar. Shi da yawa a gidan gadon ku samu matsala aka kore ka, sai ya zama masu yin gidan kanka, rigiman gida. Amma in ka nace a gidan gado, to kai da gidan kanka har abada bakin ciki kuma kun kulla, dan kamar zama a stadium ne, kowa da ra'ayin shi. Wa za ka ce shiru? Wa za ka ce bar abin da yake? Sai dai kowa ya biya. Haka gidan gado yake, kowa ma ya biya. Kuma kana ikirari da nan gidanmu ne, kuma ba za ka je kai abin da ya kamata ba. Sai ka bar 'ya'yanka da baƙin ciki, ka bar su da damuwa, kuma ka bar su da ƙin 'yan uwansu. Amma sa kai da kanka da aka yi rigimar farko, hayaniyar farko, ka ce ka kama haya, Ka san zaman ka na gidan haya ba everlasting zama ba ne. Kai ma kana da tunanin cewa nan wata rana ko dai ka tashi ka kama wani gidan hayan, ko kai zuciya ka yi naka komin kankanta shi. Allah ka shiryar da mu. Saboda haka Allah maɗaukakin sarki ya umarci manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya doge. To wannan addinin shi wani abu ne sabo kar koko me alaƙa shi da bil adama? Sai Allah ya ce fitratan lahi. Batura suna cewa dukkanmu, wasu suna cewa we are designed by the nature ko? We are not designed by the nature, but we are made naturally Muslims. Kowane ɗan adam naturally shi musulmi ne, sai dai daga baya canza ko a canza shi. Shi yasa da yawa mutane ko ƙananan yara aka zo ana karanta Alƙur'ani ko ana kiran sallah, sai su zama hankalinsu ya tafi, saboda naturally tun da aka yi kullum mauludin, manzo Allah ya ce yuladu alal fitra, kowane yaro ana haifuwar shi musulmi ne, saboda abin da aka zuba a cikin tsarin da aka tsara ɗan adam a kansa, program ɗin ɗan adam yana ɗauke da program ne na musulunci. Kuma koya mutum ya zama ƙololuwar kiristan, aka zo ana abin musulunci sai kaga ya ɗan ɗauki hankalinsa, sai dai abin da ya gino a kan shi daga baya ya fi ƙarfin shi. Shi yasa ka ga musulmi ba sa wahalar da kansu dan ka zama malaminsu ko ka zama memba a cikinsu a ita wani tattalinka, in ka ga dama gobe ka tafi. Amma yau da mutum ya zo ya zama kirista ko ya zama wani lalatacce mai wata aƙida lalatacce, an dinga tattalin shi kenan kar ya tafi. Saboda nan gidanku ne, ba wanda zai lallace ka, can ko ka kai kanka ne dan kwaɗayi ka je, dama dan wani abu ka je. Shi yasa da ɗaliban ilimi da wanda ya zo ya musulunta, karka ce ai mu mun su musulunta ma ba a taimake mu ba. Aikin gaskiya kai ne za ka kawo naka taimakon a ciki, ba wanda zai taimake ka dan ka tsaya, saboda aikin gaskiya ne. Na zo yi, ka zo yi, mu haɗu mu yi. Shi aikin musulunci kenan. In kaga ana ɗaukar nauyinka dan kai addini, to addinin ba daidai ba ne. Kai ma baka yadda ka zo ka yi dan Allah ba, kai ma ba addini ka ɗauke shi ba, ka ɗauke shi wata harka ce. Saboda haka addinin musulunci fitra ce. Allah ya gina kowane ɗan adam akan wannan addinin, sai dai a ɓatar da shi daga baya. Da aka ce fitratun tursamu bitta'i, fitra da ta, an gane ko? Al-majrura mai ainihin wato kasra. Walaysa fil qur'ani ghayraha, banda alqur'ani ba inda ya zo fitrata, an gane ko? Da kuma da ta'un maftuha sai a nan wajen. Wal fitratu hiya qabiliyatu dinil haqq, shine mutum ya ji in an kawo mai addini na gaskiya zai karɓa. Wannan ɗabi'ar kowane ɗan adam an gina shi a kai. Wata hayyu'u lahu, ya zama kuma a shirye yake da ya karɓi wannan addinin. Wa qila dinul islam, wasu malamai suka ce fitra shine kawai addinin musulunci. An gani? Idh la i'tibara bil imani al fitri, domin ba a yi la'akari da imani irin na fitri na ginin halitta, li annahu mawjudun hatta fil kafiri, har cikin kafiri, kafiri a ransa ma yana jin cewa yana da Allah, yana da abun bauta. Shi yasa mutum da ya yi zurfi a cikin addinin da ake nuna mai ba Allah ɗaya ba ne, sai ya zama ruɗaɗɗe. Da yawa daga cikin kiristoci suna da confusion akan Trinity, suna da confusion akan cewa Annabi Isa Allah ne ya zama Allah saboda yana so ya yafa zunuban mutane, ya zo kuma aka kashe shi saboda ya yafe musu zunuban laifin da suka yi masa. Duk wanda yake mutum mai hankali da fitrarsa ba zai gamsu da wannan ba 100%, sai dai ya bi. Shi yasa irin waɗannan addinan da ake da irin wannan shirman zaka ji an ce ba a tambaya. Ko baka gane ba haka ne, kuma ba a tambaya. Amma kuma a cikin addinin musulunci akwai tambaya cewa kai fas'alu ahla zikiri in kuntum la ta'lamun. Wanda yake ma bayanin ba ya ce ya iya ba, To tambaye shi, in ba gane ba sake tambaye shi, in ba gane ba je ka tambayi wani ka ce an ce kaza. Duk wanda yake gudun a yi tambaya akan abin da ya ce ba da gaske yake ba, ƙarya yake so. Wani Kirista ya musulunta, ya ce sanadiyar musuluntarsa shi mayan addini ne, ba abin da yake so a rayuwa kamar addini. Hausa na yi fa da na ce mayan addini. Yawwa. To yana son addini amma kuma yana Kiristiyaniti, ɗan Roman Katolika ne, amma ba a son a bashi amsa shi kuma. Duk tambayar da ya yi sai a ce mai kai wannan fa ba a tambaya fa, yadda ka ji ɗin nan haka ake ji a yadda ce to annan bai kamata ya zama haka ban addini ne. Haka aka yi ta tafiya da shi har sai da ya zama ma ba a son ya zo cocin, saboda an san sai ya yi tambaya, kuma an san ba a da amsar da za a bashi. Sai aka fara cewa evil ne shi, evil, akwai aljani a tare da shi, a shaidan ne shi. To wannan wani addini ne in ka yi tambaya sai a ce ma ka zama shaidani. To Allah ya taimake shi, wata rana suka yi wata mu'amala da musulmi, ya ɗauki Ƙur'ani ya bashi. Da ya je karanta sai ya ji tambayoyin da yake a cikin addinin Kiristiyaniti, musulunci ya bashi amsa a kansu. Sai ce a to wannan littafin na suwa? Aka ce ai na musulmi ne, shine littafin Allah. Ya ce tabbas wannan littafin Allah ne, ya fi wancan. Sai musulunta. To duk wanda zuciyar shi da tsarki lafiya lau yake, mutum ne mai hankali kuma mai fahimta, to in ya auna tsakanin addinin musulunci da sauran addinai zai yarda da cewa addinin musulunci shine daidai. Haka nan ba wai kaɗai a matsala addini ko a sauran mu'amaloli ta ibada da sauran abubuwa, duk da aka kawo ma daidai saboda yadda aka gina ka, za ka gane wannan gaskiya ne, wannan ba gaskiya ba ne. Wa innamal i'tibaru bid-dini ash-shar'i al-muktasab bil iradati wal ilmi ba'da al-bulugi. Sannan ba a cewa mutum musulmi, ai mun ce kowane da ana haihuwar shi musulmi ko, to ba za a yi la'akari da shi musulmi ba ne sai ya balaga kuma ya fahimci abin da ake nufi da musulunci, ya kuma yadda zai yi, to nan za a kira shi musulmi. Ina fatar an fahimta. Shi yasa yara kafin su balaga aka ce ko sun yi sallah ko sun yi azumi ba a ba su lada na cewa sun sauke wajibin da yake kansu sai ran da suka balaga. Ladan da suke samu yanzu na azumi da ladan da suke samu na sallah, mafiya yawa sharing ladan ake tsakanin uwa da uba da suka yi training ɗinsu akan wannan aikin da suke yi. Hujja shine hadisin waccan mata na karanta mana shi kwanaki da suka haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za su je aikin haji. Su sun fito za su je aikin haji, sun musulunta ba san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ido da ido ba. Shi ma ya fito zai je, sai suka yi kaciba. Sai ce su waye waɗannan? Sai suka ce mu kabila kaza ne, amma kai ma kai waye? Sai ce manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Suka ce a alihaza hajjin. Wata mata ta daga wani yaro ta ce za mu je aikin haji, wannan yaron in yayi aikin haji yayi? Manzan Allah ya ce yayi aikin hajjin walake ajaru, amma ladan kina kike da ladan. Wannan ya nuna cewa in ya balaga sai yayi aikin hajjin shi. Wannan kamar za ka je ɗiban ruwa ne, kana da ɗan ƙaramin yaro sai ka ba shi ƙaramin botiki, ai ruwan da zai ɗebo ba nashi ba ne. To amma me yasa ake sa su yi azumi ko su yi sallah? Shi kuma dan training ake sa suke yi. Tunda an ba da umarni tun daga shekara 7 a su fara a sa su su yi sallah. In suka kai 10 ba su yi sallah ba a musu bulala. In ya balaga bai sallah ba a fulle masa kai. Bayan an ba shi ƙarshen daruri ya yi sallah. In darurin wannan sallah ya wuce bai bata hukuncinsa kisa. Shi yasa da kake ganin yaranmu daga matakin dina sallah su kai matakin shaye-shaye, duk foundation ɗin shine rashin yin sallah. Amma an ce inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, sallah tana hana alfasha da mummunan aiki. To har in an balaga ba a sallah, to an samar da basic ground na lalacewa ko ce iri ta zo ta hau wannan space ɗin don ba a sallah. Kuma daga zarar yaro ya taso yana sallah, to ka ba duk Duk wani sharri in ya zo baya da wajen da zai sauka a tare da shi. Saboda haka duk abin da ake yi a yi sallah. Yana bacci ba ɗan hajiya ba ko ɗan alhajijiya ne, a tashe shi a tafi sallah. In ya dawo ya koma ya je ya bacci. Kama an gane. Saboda haka yanzu da aka ce faƙin waje haka liddini hanifan, kai da wanda suke tare da kai to ku tunkari addini ai ta yi. Ita ce ɗabi'ar ɗan adam, ita ce abin da aka gina ɗan adam a kai. Allah ya ce fitratal allati fataran nasa alaiha, wanda Allah ya gina mutane a kanta, wahiyar dinahu, ita ce addininsa. Alzamuha, Allah ya lazamta ma halittar mutane dukansu su yi addini. La tabdila li khalqillahi, babu musaya, babu canji ga halittar Allah, ko a Zaria ko a Kano ko a Daura ko a Ingila ko a America ko a Rasha ko a China, kowane mutum an gina shi da wannan ƙabili, acceptance na gaskiya da acceptance na addini, sai dai kawai ba a tura shi zuwa ga addinin ba kawai. Shi yasa aka ce da za a haifi yaro a ware shi gefe guda bai hudda da kowa ba, addinin musulunci zai yi. Ba lalle ba ne ka ga yayi sallah ya ruku, wannan yana buƙatar basic wani karantarwa, amma duk abin da ya zo masa za ka ga yana mayar da al'amarinsa zuwa ga wannan abin da yake ransa na cewa Allah ɗaya ne. Shi yasa aka yi ittifaki ko dabba da kake gani in ta damu za ga sama take kallo. Sama. Duk addinai duk wanda zai addu'a ina yake daga hannun shi? Ba mai leƙa rijiya ya haka. Ba sai an ce ma Allah yana sama ba, kai ma da kanka reaction ɗinka yana nuna ka yarda sa Allah yana ina? Yana sama, har dabbobi dukansu. Saboda haka ba la tablila li khalqillahi, ba wanda zai canza halittar Allah, haka Allah ya gina halittar dukanmu. An gane ko? La tubaddiluhu, kar ku musanya addinin, bi an tushriku, ku zo ku nema Allah tarayya. Ikhbaran bi ma'anal amr, nan ana ba da labari ne amma umarni ake bayarwa. Zalika dinu, wannan addinin da manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi shine addinin nan alqayyima ko alqayyimu almustaqim, dogagge wanda yake miƙe ba kwana a ciki. Zalika tauhidullahi dinil qayyim, wannan kaɗai ta Allah da bauta shine miƙaƙƙen addini. Walakin na aktharan nasu, sai dai mafiya yawan mutane waɗanda suka zama kuffara kafirai, la ya'lamuna, ba san cewa wannan shine addini daidaitacce ba. Wa illa, in ko da sun sani, falima ashraku bihi shay'an, dan me suka hada Allah da wani abu? Ba ka jin wani yana faɗa saboda an taɓa Allah ko an ƙi bautar Allah, amma wai ya zo yana faɗa za a ce shehi mutumin ba kowa ba ne, ya za a ce wane shi ba komai ba ne. Kaga girman wannan ya sani, bai san girman Allah. Ba Allah ya ce kullu shay'in halikun ba illa wajaha, komai halakakke ne sai dai fuskar Allah.
Illa wajen.
Komai sai wata rana an neme shi ba shi. Ƙololuwar daraja a cikin halittar Allah manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam, yana ina? Ba shi. Allah ne kaɗai diyar da duniya ta juya ta ƙare shi yana nan har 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 ba ran da ba shi, shi kaɗai ne a babinsa. Shi yasa jiya muka karanta cewa duk wani masalul a'ala to na Allah ne. In ka ce alhayyu to shi sai ka ce la ya mutu. Mu sauran fa muna cikin kullu nafsin za'iqatul maut. Kullu man alaiha fan muna ciki, duk wani abu ba Allah ba ne yana cikin kullu man alaiha fan. Kullu shay'in halikun tun muna cikin wannan. Ko dai ka shirya ko ka shirya, ranar tafiyar ka in ta zo ba sai an ce ka ɗauko kayanka ba. Allah ka samu cika da gaskiya. Munibina.
منيبين إليه واتقوه وأقيموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين.
Allah ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da mabiyansa su fuskanta fuskokinsu zuwa ga Allah ko? Kuma wannan shine addinin duniya baki ɗaya da Allah ya gina halitta a kai. Kuma aka ce ba mu sanyi ba canji ga wannan, kuma shine addini dogagge. Aka ce da yawa daga cikin mutane ba su sani ba ko ba su fahimta ba. Allah ya ce to in za mu fuskanci addinin tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, mu fuskance shi muna masu komawa ilaihi zuwa ga Allah. Ka sa ranka, ba wai kai ta sallah ba, ka sa ranka sallan nan da kake yi wata rana za ka je gaban Allah ka karɓi sakamakonta, ba za ka dawwama a nan ba. Wanda yadda zai tafi ko yana shirin zai koma gidansu zai yi tsaraba ko ba zai tsaraba ba. Amma wanda ya riga ya baro garinsu ne duka fa, ba zai tanaji kuɗin mota ba kuma ba zai tsaraba. To kai in kana yin addini, Allah ya ce ka sa a ranka za ka koma zuwa ga Allah, kuma ka yi shi ne da nufin koma zuwa ga Allah. Wannan tsaraba ce kake aje ma kanka, saboda in an koma ka je ka tarar. Ai halan lil fa'ili aqim, wannan ɗabi'a ce ko hali ne da mai yin tsayuwa ga addinin zai kasance. Ai raji'ina ilai, kuna masu koma zuwa gare shi ta'ala madaukakin sarki, fi ma amara bihi, cikin abin da ya umarce ku da shi, wana ha anhu, cikin abin da ya hane ku akan barinsa. Thumma shara'a fi bayanihi, sannan Allah ya fara bayani akan ayyukan da za mu don mu koma zuwa ga Allah ɗin. Daga cikin ayyukan shine wattaquhu, ku ji tsoron Allah. Kana so ka koma ku haɗu da Allah lafiya, to ka zama kana tsoron Allah. Duk abin da ya ce ka yi, ka yi, abin da ya ce ka bari, ka bari. Waya kifa inda amrihi wa nahyihi wa ya tuba ilallahi qabla an yaskata alaihi. Ko ba haka malami Akhdar ya ce ba? Ai khafuhu wa aqimus sala. Daga ciki bayan kayi takawa, kayi imani, kana jin tsoron Allah, to kuma kayi aiki, ka tsayar da sallah. Wala takunu minal mushrikin, kenan in an yi aiki kuma sai an bar wani aikin, inda ana so a zauna a cikin musulunci. Wani aiki za a bari? Duk aikin da Allah ya hana kuma a bar shi. Daga ciki mafi girma shine shirka. Wala takunu minal mushrikin, kar ku kasance daga cikin masu yi ma Allah tarayya a cikin bautar shi. Saboda haka abubuwa guda biyu ne: aƙida, musulunci, tauhidi, aiki, sallah tana ciki. An kawo sallah ta jagoranci sauran ayyuka, sai gudun shirka. Shi yasa magana a zauna lafiya tsakanin mushrikai da musulmai, a ce wai a yi zaman sulhi ka a yi zaman doya da manja, ƙarya ne, ba zai yiwu ba. Saboda mu za mu ce a yi tauhidi, a bauta ma Allah shi kaɗai, su za su ce a haɗa Allah da wani. Ya za a daidaita? Ba za a daidaita ba. Saboda haka su je can, mu je can. Min allazina.
من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا كل حزب بما لديهم فرحون.
Allah ya ce kar ku zauna tare da masu shirka, kar ku zama daga cikinsu waɗanda suka min allazina. Wannan badal ne. Badalu shine ka kawo wata magana amma kana so kai mata sharhi. An ce wala takunu minal mushrikina, kaga akwai neman bayani su waye? Sai ya ce minal ladhina farraqu dinahum, wanda suka rabe addinin su daga addinin musulunci. Bayan kuma sun rabe addinin su daga addinin musulunci, kuma suka je can suka kuma rarraba. Dan duk abin da shirin san rai ne to ba a tafiya tare. Kowa sai ya ɓallo, kowa zai ce shine jagora, shine shugaba, sai a sake ɓallewa. Yanzu ka kadarta a Najeriya nan ko a duniya nan duka Islam kawai ake cewa, za a sami Islam ɗin Kaduna da Islam ɗin Kano? Amma da ya ƙungiya ce fa sai a rarraba. Da ka ji wannan shugaban ya ƙi baka mukamin da kake so, sai ka koma wata ƙungiyar mai doki. A yi mana a kowane duk inda ka je ka ga ana ƙungiya ana rigima akan abin samu ne, akan Sai ya balle kafa tashi ko ya shiga wata. Haka abin yake tafiya. Karka daɗa akan wani abu ne kawai, illa an ka bi ka bi kawai, in baka bi ba dai kai ka sani, amma akan haka ne. Amma musulunci, Islam, waye jagoran shi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ko? Waye yake so zai hau kujerar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama? Akwai wanda ya isa? Wa ake bauta ma? Allah ake bauta. Akwai wanda ya isa ya ce mu bauta masa? To ba za mu bauta maka ba. In duk muka tafi akan haka, ba faɗa ba rikici. Ba za a bauta ma ba, Allah za a bauta ma. Ba za a bi ka ba, manzan Allah za a bi. Kowa yadda shi ma bai isa ya zama sa'an manzan Allah ba sallallahu alaihi. To dan me za a rikici yanzu? Ai ba za ma a yi ba ne, tunda mun bar san ran yanzu mun bi Allah, mun bauta ma Allah, mun bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, duk a haka muke, ba za a rigima. To amma me ya kawo rabuwar? To an samu wanda suke so a bauta musu, to dole a bata da su. An samu wanda suke so a barbin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a bi su, dole a bata da su. Su ma an suka ware kuma dole su bata tsakaninsu, saboda wanda ake bin za a tara mai kaya, ko wanda ake bauta za a tare mai kaya kisan masauran. Su ma ya su koma gefe su ce su ma a yi musu, su ma a tara musu. Amma muka bauta ma Allah, shi yake amfana mu ko mu muke amfanin shi? Mu ne muke amfana da shi, ba ma amfanar da Allah. Ko sallah da kake kai kake amfana, azumin nan da muka yi mu muka amfana. Layya in kai, ina kake kai jinin? Kwata. Naman fa tukunyarka ka cinye, amma kuma Allah ya baka lada. Allah ya ce layyana lallaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Da naman da jinin baya zuwa ga Allah. Abin da yake kaiwa ga Allah shine biyayyar da ta sa kai yankan, shi zai je wajen Allah, kuma shi Allah zai lura da shi ya baka lada. Kuma an taimake ka ka ci nama kuma ka tsaya kana wani surutu. Ko a azumin nan da muke taimakon mu akai ta fuskoki, har economic taimako akwai a ciki, don kashe kuɗin ka ya ragu. Don mu muna yara ma mun fi tara kuɗi in ana azumi. Ban san yanzu mutane ba ko ba sa tara. Kuma an fi cin abinci da azumin nan, kai ma ka fi cin mai kyau da azumi. Don shirin da kake yi na buɗe baki a normal life ba ka yin wannan shirin. Ƙarshen ta kankana kun rabu da ita kenan daga bayan sallah, lemo da waye da sauransu da ruwan sanyi. Amma yanzu da kanka za ka je ka nemo shi don ka yi buɗe baki a yi tanaji gidan ma yara ma su ci da sahur, su ci da rana, kuma a yi buɗe baki da su, su ma an taimake su, azumi ya taimake su. Wannan karatun da muke yanzu ba gashi mun samu damar mun yi tafsiri kusan na kwana kaza ba, da sau ɗaya muke yin tafsiri a sati. Yanzu azumi ya taimake mu mun yi tafsiri, za mu yi tafsiri na kwana 20, 25. Dai ka bibiyi abubuwan haɗuwar mu yanzu nan da kake gani, tafsirin ma da ba haka muke cika ba. Yanzu taimakon azumi, yanzu an tara mu mu ji zancen Allah. Sallah ba ma cika a sallah, yanzu an taimake mu muna cika a sallah. Kai hatta da zumunci, akwai wasu kagansu na ina ganin su rabon da in gansa a irin wannan majalisin tun bare da azumi a irin wannan majalisin. Shi yasa da Bahaushe yake cewa azumi garkuwan musulmi, haka ne. Ma'ana zai kare ka daga duk abin da yake kawar da kai daga amfana. In azumi ya zo sai ka dawo ka iya amfana da kanka, ka amfani wani. Wani wallahi ba zai sake ciyar da kowa ba sai an azumi ya wuce. Ƙaunar juna da muke yi da azumin nan ba irin ta ba ne bayan azumi. Akwai abubuwa da yawa, hatta matanmu a gidajenmu da azumi za ka ga sun zama tsa'i'atun masu biyayya, sun natsu, duk zafin kanta zuwa la'asar ta yi shiru ta natsu. Allah zuwa la'asar ita ma har yara ma in dai sun kai su ya azumi za ga dai la'asar mana. Sannan a jikinka cholesterol ya ragu, za ka ji jikinka ba nauyi, teɓa ta ragu. Za ka ga da in Allah ya taimake ka aka wuce sallah ba za ta dawo ba, da ka ji daɗi. Ba wani sit up ko press up da kai.
Za ka ga ka sauka kai da kanka, za ka ji ka ji ka har ulcer fa in ba ta zama chronic ba, wallahi tana yin sauƙi da azumi. Duk wasu ciwuruta za ka ji yanzu kemis kemis ba sa ciniki, sai masu mura wanda ya sha ruwan sanyi da yawa shi ke.
Ƙwarai da gaske.
So da yadda muke samun kanmu da azumi za mu shekara a haka, wallahi da asibitoci da yawa an rufe su. Ka san yanzu a UK akwai mutane da yawa suna yin azumi, su ba musulmi ba ne su. Wani zai ce ma shekara kaza kenan duk azumi yana yin azumi tare da musulmi. Bai musulunta ba, bai kai musulunta ba, amma ya gamsu da fa'idar da take cikin azumi. Banda wannan kuma a baka lada na musamman. Mun karanta nan da ku manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rawaito hadisul qudusi, Allah madaukakin sarki ya ce kowane aiki dan adam yayi za a bashi lada 10, ya ce sai dai azumi. Ya ce wannan azumi tsakanina da bawa ne, na hana shi cin abinci, na hana shi sha'awar shi, saboda haka ya ce azumi na wani, ni zan saka wa mai azumi da ladan shi na azumi, zan ba shi lada ba lissafi. Sannan an ce mai azumi yana da ƙofa ko a lahira, Rayyan, masu azumi ne kaɗai za su shiga ta wannan ƙofa. Allah ka samu shiga ta wannan ƙofa.
آمين يا الله، آمين يا الله، يا رب.
Ka karanta? Muna magana min allazina farraqu dinahum ko? Suka rarraba addininsu bi ikhtilafihim fi ma ya'budunahu, sabanin da suka yi akan abin da suke bautawa, aw fil kaifiya, ko kuma su saɓani akan yadda ake yin bautar. Wannan ya ce shi dan kabalu ne, wannan ya ce shi dan sadalu ne, ko wannan dan izalan Kaduna ne, wannan dan izalar Jos ne, ko ana rikici wannan yadda ake sa na yan agaji, a hagu zai zauna ko a dama zai zauna. An aka biyo ma annabiya manzanniya ko hagu za a sa shi ko a dama? A cire shi kawai za a dama wa ce a sa. Musulunci bai san shi ba, a cire shi mana tuna ya raba kan musulmi. Sun da ba a sa shi dama koyi da Yahuda ne, a cire shi kawai. Shi an zauna lafiya. A'a, sakin hannu za a yi, runguma hannu za a ce to a tambayi manzon Allah. Manzon Allah in za a yi sallah za a ce a runguma hannu, shikenan kowa ya bar ra'ayin shi. Yanzu ba wani aka bi, ba wani aka bi, manzon Allah aka bi, sai a zauna.
صلى الله عليه وسلم.
Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul.
فردوه إلى الله.
An zauna lafiya. Wa kanu shi'an, suka zama ƙungiya ƙungiya, firaqan fi zalika, akan wannan abin da suka yi saɓani a kansa. Kullu hizbin, kowace tawaga, minhum, daga cikinsu, bima ladaihim ai indahum farihuna, suke alfahari, suke farin ciki. Daga zarar ba a yi kaza ba, ai mu ba a burge mu ba, bai yi ba. Dan Allah, da mu da yan ɗariƙa mun saba akan Allah ne? Mun saba akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama? Akan me wa muka saba? Ha? Akan wa muka saba? Ba kan bin sunna muka saba, duk sunnoni suna bi. Akan wani forina muka saba ko? Tijjani tukun farko muka fara saba da shi, kuma dan Morocco ne. Muka saba da su akan Inyas dan Senegal. A kansu muka saba, amma mun yarda da Allah, mun yarda da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Inda an aje kowa aka tsaya kan Allah, mu tsaya ala dini hanifan, mu karkace mu duk wani san rai, za a samu wani saɓani? Ka ce Allah, na ce Allah, ka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, na ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai me? Shikenan magana ta kare. Amma tunda na riƙe wani ba Allah ba, kai ma ka riƙe wani ba Allah ba, dole mu saba. Za ka rungumo Qur'ani yadda muke tafsiri suna yin tafsiri, radda ake karanta hadisan manzo Allah suna karanta hadisan manzon Allah. Amma ka taba jin an fito da littafin ɗariƙa za a karantar, an sa shi a majalisi?
To na izala fa, ka taba je an sa yau ga littafin Kitabul Izalati za a karantar da shi? Ba a yi. Littafin Allah za a ɗauko, a ɗauko na manzan Allah. To a rabu Allah, abu manzan Allah, a bar wancan da ake ɓoyewa ge a rabu da shi, tunda sai an ɓoye ake. Ana nan a cikinsu kuma wasu 'yan faila suka fito, su kuma a tsakaninsu kuma suka saba. Dan komai Allah. Mu ce ku 'yan ɗariƙa ka za su ce a mu ma ba ruwanmu da waɗannan yaran nasu yayi zafi da yawa. To wa ya jawo wancan ɗin? Ai ɗan kura ya kamata ya zama kure, ko ba haka ba ne? In ka ji ɗan izala ya zama ɗan salafiya, bai kamata ɗan izala ya faɗa da ɗan salafiya ba. Don me? Wa ya haifo shi? Ko akwai wani ɗan salafiya da ba ɗan izala ba ne? Ai ku kuka fara, dole za su yi fiye da ku. Ai murna ya kamata ku yi, yawwa mun sami yaran nan, su ba ma shehin ba ma, su ma sun zama Allah. Ai alhamdulillah, albasa ta yi halin ruwa, haka ya kamata. Su saboda haka malam, duk abin da ba da gaskiya ake ba, dan gaskiya ake ba, dan Allah ake ba, sai an samu matsala a kan shi. Kai da kanka in tafiya ta yi tafiya za ka ce kai gudun nan yayi yawa. Wallahi da kanka za ka ce gudun nan yayi yawa. Amma bin addinin Allah modern ne, addinin manzo Allah modern ne, gudu baya yawa a ciki saboda akwai birki. Birkin shine sai yadda Allah ya ce, birkin shine sai yadda manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam. Amma duk sanda aka yi wata tafiya ba birki, to gudun sai yayi yawa. Allah ya sa kun fahimce ni, kun san ni ba gwari ne, ina iya yin Hausar da ba za a gane ba. Yau amin. Suka zama a rarrabe, kullu hizbin bima ladaihim farihun, kowa yana alfahari da nashi. Shi yasa ko shehunan sun kira yaran za su yi musu fada su daina, zai ce a ku riƙe naku, mun riƙe namu. Taraku dinahum alladhi umiru bihi, don sun bar addinin da aka umarce su da shi na cewa su riƙe Allah, su riƙe addinin Allah, su riƙe addinin manzannin da Allah ya aiko. Wa idza massan nasa.
وإذا مس الناس ضر دعوا ربهم منيبين إليه ثم إذا أذاقهم منه رحمة إذا فريق منهم بربهم يشركون.
Kun ga ɗan adam an gaya mana muna rarraba da son zuciya ko? To amma mu ya ta taso ma ɗan adam saboda baya da kunya, duk da rarrabe kuma a dawo ma Allah. Ya Allah, yanzu ya ta zo ki. Allah ya ce wa idza massan nasa ay al-kuffar, idan waɗannan da suka yi ma Allah tawaye durrun cutuwa ta same su, shiddatun tsanani, da'aw rabbahum, sai su koma kuma su roki mahaliccin su, munibina ilaihi, kuma su koma zuwa gare shi. Ya Allah na, yanzu Allah shi ne shi kaɗai, dona gairihi, ba zai kuma kira wani shi ba, ranar ya kyala wani. Amma sanda ana zaune lafiya bai da kunya sai ya kira shehi, shi ba zai kira Allah ba. Amma da ya tabbatar yanzu an kai level ɗin da sai Allah, to zai koma ma Allah. Shi yasa aka samu a ƙasar Ghana wasu suka zo suka ce su alloli ne, sai aka kai shari'a wajen sarkin Asanti, ba musulmi ba ne. Amma kar ka manta an kafi tarihin daular Ghana, daular Asanti ta daɗe tare da musulmi. To abin ya nemi ya jawo rigima, sai sarkin Asanti ya ce a kawo yaran. Ko alloli ne? Suka tsaya kai da fada suka ce su alloli ne, ba wani Allah in ba su bai ce to shikenan, sai a sa su a can ɗakin a rufe su. Ya ce ma sauran da suka kawo ƙara, ku tashi ku tafi, ku je sai na neme ku. Kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku ba a kula su ba. Sai suka fara kwankwasa ƙofa, gab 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 gab.
Lafiya? Yunwa muke ji, wallahi za mu ta. Ku ba alloli ba ne? Suka yi shiru. Su tukar ku sake magana. Ka share su ƙarin kwana ɗaya. Wallahi mu ba alloli ba ne, don Allah a ba mu abinci. Ok, aka ce to aka kira waɗancan. Ka kira su aka ce me kuka ce da mu? Wallahi mu ba alloli ba ne, mun tuba, wallahi ƙarya muke. Kaga yanzu ya ce me sa a kwana bayan sirika. Ce to idan na sake jin kunci ku alloli ne aka dawo da ku nan, to zan kashe ka a sake ji. Ba musulmi ba ne fa. Saboda ai ko kai ba musulmi ba ne, kamar yadda muke magana, ka san gaskiya ai. Ka san gaskiya, sai dai san zuciya ya sa ka yi abin da kake. To ɗan adam da ya cuya zai dawo wajen Allah na gaskiya, ko da ya ce shi Allah ne, Fir'auna shine uban 'yan cewa shi su alloli ne. Da ya ce man rabbul alamin ko? Daga ƙarshe fa da ya gan shi a tsakiyar teku, ba gida gaba ba gida baya, ƙasa ta yi mai zurfi, me ya ce? Amantu billazi amanat bihi banu isra'ila. Allah ce kai lati al'ana wa qadi
عصيت من قبل.
asaita qablu wa kuntu minal wa kunta minal kafirina.
من قبل. من الكافر.
Da ka yi tawaye ka kafirce, sai yanzu da ka ga wannan halin da zaka ce ka yi imani. A ka ce a ba za ka fita ba. Al yawma nunajjika bi badnika litakuna liman khalfaka. Ka san dai ba ta kadari kamar Fir'auna, ko duniya ba ta taba ganin irin shi ba. To duk wanda ya shiga wahala zai dawo ma Allah. Fir'auna ma yayi ba kai ba. Ce za su dawo zuwa ga Allah suna neman mafita. Thumma idza azaqahum minhu rahmatan, bayan Allah ya ba su rahama bil matri, an saukar da ruwa ko an tsallakar da su daga kogi ko sun samu kuɗi, za ga wani shine ladan ana ta sallah da shi, ran da ya samu kuɗi sai ya ware, ba za a yi jam'i da shi ba. An gane? Idza fariqun minhum, sai kaga wasu daga ciki bi rabbihim yushrikuna, su ne ma Allah shirka, su ne ma Allah tarayya. Shi wancan tsallakarwan ma da aka yi masa ba Allah ne ya tsallakar da shi ba, amma sanda yake da buƙata Allah ne ya isa. Amma sanda buƙatar shi ta biya akwai isassu tare da Allah, ko kuma akwai wanda suka fi Allah isa. Kaga ɗan adam butulu ne. Liyakfuru.
Lokaci.
To tun yanzu?
Allah ya gafarta mana.
To an ce lokaci yayi, za mu dakata a nan insha Allah. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya yafe mana ainihin kurakuranmu, abinda muka faɗi daidai Allah muna roƙonka da girman zatinka da cikan mulkinka, Allah ka ba mu lada a kai. Wanda muka yi a bisa kuskure Allah ka sa mu gano mu gyara, wanda ba mu gano ba Allah ka sani iya abin da za mu iya yi kenan, Allah ka yafe mana.
Amin. Amin.
Yadda muke haɗuwa a wannan yini kowane lokaci irin wannan a cikin wannan wata mai albarka don karanta littafinka ya Allah, muna roƙonka Allah ka haɗa mu a gidan rahama.
Amin.
Ya Allah muna roƙonka ka gafarta mana zunubanmu cikin waɗanda ake gafarta wa zunubansu a wannan wata.
Amin.
Muna roƙonka Allah ka ba mu aljanna.
Amin.
Allah ka ba mu aljanna.
Amin.
Allah ka ba mu aljanna.
Amin.
Ya Allah muna roƙonka da girman zatinka da cikin mulkinka, kowannenmu da buƙatar shi ta alheri Allah ka saka ta a bajet ɗin daren Lailatul Qadr.
Amin ya Allah.
Ya Allah muna roƙonka da girman zatinka da cikin mulkinka, wannan ɗawainiya da ake ɗauka don ci gaban addinin musulunci don kuma ci gaban wannan majalisi, Allah Maɗaukakin sarki Allah ka saka mutane da alheri. Ga aikin sola nan na ga ana yi, injiniya Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri. Waɗanda suka ba da dukiyoyinsu maza da mata, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki yadda suka haskaka wannan masallaci suka sanya energy, Allah ka sa musu energy su ma Allah ka haskaka kabarinsu, ka haskaka makomarsu, ka haskaka samunsu. Allah ka kawo haske a cikin rayuwarsu baki ɗaya da ta 'ya'yansu da rayuwar iyalinsu baki ɗaya. Muna roƙonka ya Allah, Allah ka gafarta mana zunubanmu, Allah ka gafarta wa iyayenmu, Allah ka gafarta wa malamanmu. Ya Allah muna roƙonka da girman zatinka, Allah ka sa iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka ba su aljanna. La ilaha illa anta astaghfiruka wa